Ban sa Nafisa ta fita daga Labarina ba, in ji Nuhu Abdullahi. Alan Waƙa ya koma gurin Ganduje bayan ya yi watsi da Rarara. Fitaccen jarumin Kannywood Nuhu Abdullahi, wanda yake taka rawar Mahmud a cikin shirin Labarina, ya ƙaryata jita-jitar da take yawo cewa shi ne ya zuga Nafisa Abdullahi har ta fita daga shirin na Labarina. Labarina dai shiri ne mai dogon zango wanda kamfanin Saira Movies suke shiryawa, kuma shiri ne wanda ya samu karɓuwa sosai a gurin makallata fina-finan Hausa. Tun da farko dai, jarumi Nuhu Abdullahi wanda yake taka rawar Mahmud a cikin shirin na Labarina da Nafisa Abdullahi wadda ita kuma take taka rawar Sumayya a cikin shirin, su ne suka fara jan ragamar shirin kafin ta canja zani. To akwai dai jarumai da dama da aka fara shirin na Labarina da su waɗanda tun a baya aka ajiye su, wato aka daina saka su a cikin shirin. Daga cikin jaruman da aka fara shirin Labarina da su aka kuma ajiye su, wato aka daina ganin su a cikin shirin, akwai Maryam Waziri wadda take taka rawar Laila. Ita ce kuma budurwar da Mahmud ke ƙaunarta kamar zai mutu a cikin shirin, yayin da shi kuma Sumayya take ƙaunarsa kamar za ta mutu. Bayan kuma Laila akwai Ibrahim Mandawari wanda shine baban Presido na farko a cikin shirin, wanda yanzu kuma duk masu kallon shirin za su ga Tijjani Faraga ne baban Presido a cikin shirin, wato shine ya canji Ibrahim Mandawari, da dai sauran jarumai da dama da aka fara da su waɗanda yanzu kuma ba sa cikin shirin. To sai da duk jaruman da suka fita daga shirin Labarina babu waɗanda hankali ya fi karkata a kansu kamar Nuhu Abdullahi da Nafisa Abdullahi, kuma hakan ta faru ne saboda su ne masu jan ragamar shirin gaba ɗaya. Kuma abin da ya sa wasu suke zargin cewa Nuhu Abdullahi ne ya zuga Nafisa ta fita daga cikin shirin shine saboda ficewar tasu ta zo ne a kusan lokaci ɗaya, wato kusan tare suka fita daga shirin kamar dai sun haɗa baki. A dalilin ficewar tasu ne kuma daraktan shirin wato Aminu Saira bai yi wata wata ba ya samarwa da kansa mafita domin ci gaba da kuma ɗorewar shirin, inda ya ce Mahmud ya mutu, ita kuma Sumayya an yi garkuwa da ita. Inda daga ƙarshe bayan an ƙwato Sumayyan daga hannun masu garkuwan, sai aka tara sun lalata mata fuska, don haka dole a kai ta asibiti a yi mata aiki. A nan ne kuma aka samu damar shigo da Fati Washa, sai ya kasance Sumayyan ce aka yi mata aiki a fuskarta har kamanninta suka canja. To mutane dai sun yi cece-kuce sosai a lokacin ficewar waɗannan jarumai guda biyu daga shirin Labarina, wato Sumayya da Mahmud, inda yawanci ake alakanta maganar da cewa rigima ce akan kuɗi tsakaninsu da Aminu Saira. To dangane dai da jita-jitar da ake yaɗawa cewa Nuhu Abdullahi ne ya zuga Nafisa har ta fita daga shirin, kafin mu ɗora akan labarin ga abin da Nuhu Abdullahi ya faɗa dangane da wannan magana, inda kuma ya yi magana ne a cikin shirin Hadiza Gabon wato Gabon's Talk Show.
Ana zargin ka cewa kai ka zuga Nafisa ita ma ta fice daga cikin series ɗin Labarina. Menene gaskiyar magana? Masu kallo, kamar yadda nake faɗa, kada ku matsa ko ina sai ya ba mu amsan tambayan mu.
Zargi kuma? To yanzu a matsayina na jarumi, a matsayin Nafisa Abdullahi ta jaruma mai zaman kanta, ita ta kawo kanta harkar fim, ta idan zan je in ce na ziga ta ta bar harkarta, ai bai zai yi ba. Wannan kawai sai dai kamar da kika faɗa, zargi zargi ne to.
To amma ai an ce a duk sanda za ku haɗu a wurin location ɗin kuna yawan kuskus, kuma a lokacin in dai kun gama wannan kuskus ɗin ba a gane kanta. Menene gaskiya?
Sai ka ce wata karamar yarinya.
Ko dai akwai abin da kake ɓoye mana ne?
Babu abin da nake ɓoye muku dai, amma a zahirin gaskiya duk lokacin da aiki ya haɗa ka da mutum a wurin aiki har kuka yi irin watannin da muka yi na Labarina, ba zan iya manta ba, mun yi first season 1 and 2, akalla mun kai wajen wata 10 muna shooting film ɗin. So dole akwai shakuwa. Kuma musamman da yake ita ce babba jaruma a fim A'a, ina da zuga, ai baki bari da darewa.
Kai ka zuga ta kenan? Okay. Ya ce ba shi ya zuga ta ba, so za mu saurara.
So akwai irin wannan shakuwar da muka samu da ita matuƙa da gaske a aiki, ta duk wani abu da zai taso a yanayin aiki, tunda da inda ka haɗa mutum 20, 30, 40, dole akwai saɓani ko kuma akwai rashin jituwa ko akwai kurakurai. So akwai mutum ɗaya, biyu, uku wanda za ka ga kana da Fahimta da su wanda za ku yawaita yin magana a location. To ina da wannan da ita gaskiya. So kuma sai ka ji ana cewa wai ina zuga Nafisa Abdullahi ta bar ke ga wanda ba gaskiya ba ne. Kawai dai magana ce irin normal ta film. Wani lokaci ma abinda za mu tattauna abin da ya shafi sinasinan mu ne da suka gabata kuma wanda za su zo. Kin ga ina zancen ka zuga jaruma kamar Nafisa Abdullahi ta bar aikin da take yi? Wannan ba dalili ba.
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, tsuntsun siyasar Aminu Alan Waƙa ya shilla ya koma gidan Ganduje da zama. Wannan kuma ya biyo bayan labarin da muka baku a baya cewa Alan Waƙan ya yi fit ya fice daga jam'iyyar Rarara, wato ADP mai alamar littafi. Alan Waƙa dai ya kasance ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, a cikin kuma wannan jam'iyya da ya fice, wato ADP mai alamar littafi. Kuma Alan Waƙan ya faɗa cewa ya fice ne daga cikin jam'iyyar saboda su Rarara, wato shugabannin jam'iyyar, sun saba musu alƙawarin da suka ɗauka, sannan kuma babu wata takarda da aka bashi da take nuna cewa tabbas shi ɗan takara ne a jam'iyyar. Don haka Alan Waƙa ya fassara lamarin da cewa renin hankali ne da kuma wasa da hankali. Alan Waƙa ya ce ya ji kunyar ma fitowa ya gaya wa mutane cewa shi ɗan takara ne a jam'iyyar, saboda hakan ba ƙaramin zubar masa da mutunci da kuma ƙima ya ba. Ga kuma bayanin da Rararan ya yi a taƙaice na tserewa daga jam'iyyar ta ADP mai alamar littafi.
Na bar jam'iyyar ADP a rubuce a bisa ka'ida.
Ka miƙa wa jam'iyyar.
Na rubuta takarda ta resignation cewa na yi withdrawing daga wannan jam'iyya. Na tura wa shugaban karamar hukuma, na tura shugaban jiha, na tura ta har zuwa Yawa, duka.
Duka na jam'iyyar? To wace jam'iyya ka koma yanzu?
To a lokacin da aka yi wa Ala wannan tambayar da kuka ji cewa wace jam'iyya ya koma yanzu, sai ya bada amsa da cewa yana da magabata a siyasa, don haka dole sai ya tattauna da su, ya nemi shawararsu, sannan zai san jam'iyyar da ya kamata ya koma. Bayan wannan shirin ne kuma sai aka ga Alan Waƙan ya ziyarci ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ta APC, wato Nasiru Yusuf Gawuna, wanda hakan ya tabbatar da cewa Alan Waƙan ya koma ɓangaren su Ganduje.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu, sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.